Ko naku ya sa sawa'un arratibatu wa ghayruha, ni kuma nawa siwar ratibati wa ghayriha, duk ma'anan kusan ɗaya ne. Banda ma'ana banda witiri da waninsa, wato ba lallai sai witiri ko abun nan ko ai ratiba kai, sorry, wato sunna wanda take ake yin ta kafin sallah da bayan sallah. Amma an ce sawa'un arratibatu wa ghayruha, daidai ne ko irin wa'annan salloli da ake kafin sallah ko bayan sallah ko wasunsu, duk ana iya yi a gida, duk ana iya yi a gida, ma'ana yi a gida yafi kenan. So in mun ɗauki wannan kenan, so ba wani iskali a ciki. Kuma cikin bayanai na nuna dukkan su ana iya yin su a gida, maza su ma yayi, kuma ana iya yi a masallaci. Na'am.
Wannan yake cewa malam, mutumin da zai yi wuturi, misali zai haɗa raka'a uku, zai yi zaman tsakiya?
Ko zai iya zaman tsakiya ko kuma ya zama bai ba, amma abin da ya fi kar yayi zaman tsakiya din kawai. In yi raka'a biyun sai ya miƙe kawai, sai ya kawo na uku din, ba sai ya yi zaman tsakiya ba. Saboda haka sai ya sallame a ƙarshe. Amma duk da haka mun faɗa abin da ya fi kai biyu ka sallame ka sake yin guda ɗaya. Salatul laili masna masna, bibbiyu bibbiyu. In ka ji tsoron alfijir zai fito ka yi ɗaya, wannan shine ya fi ƙarfi. Na'am.
So wannan shi kuma an amsa tashi hukuncin yin wuturi raka'a ɗaya tak, malam ya yi bayani.
A wuturi raka'a ɗaya tak ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta, amma malamai malikiya suka ce makaruhi ne. Wato bai kamata ka witiri shi kaɗai ba sai ka yi shafa'i. Ma'ana sai abin da ake nufi da shafa'i, ka yi nafila kafin wato witiri ɗin ko da raka'a biyu ne. To amma zance mafi inganci babu karhanci, domin witiri zaman kansa yake yi, sauran nafili suna zaman kansu. To da haka ko baka yi shafa'i ba za ka iya yin witiri kuma babu karhanci. Amma mazan malikiya suka ce makaruhi ne. Na'am.
Malam, wannan ke cewa mutum ne ainihin mutum ne na sayi mai a wurinsa a mota, sai na bashi kuɗin motar, na bashi kuɗin mai ɗin da kuɗin dakon shi, zai kai min gidan mai na yana Mubi. To a hanya sai ainihin motar ta yi accident, man ya ƙone. Na riga kuma na biya shi kuɗin mota da kuɗin dako. Shi mai mai wanda ya sayi kaya ya ce asara ta ainihin mai kaiwa ne, shi kuma mai shi ya ce ai shi ya riga ya karɓi kuɗinsa. Malam, wanne ne daidai?
In babu tuhuma, to asali in ka ba mutum ya kai maka kayansa, in dai accident aka yi ba gangancinsa a ciki, to kai kai asara ba mai kaya ba. Amma in ana tuhuma ne sai a ce to in ya lalace za ka biya, in abu ya faru za ka biya, saboda ana tuhuma mutum zai iya yi da gangan ko don mugunta ko don wani interest nasa ya je ya halakar maka da dukiya. To in an yi haka zai biya, don an yi wannan sharaɗin zai biya. Ya danganta ya suke sharaɗin su su waɗanda suke ainihin ba da dakon wannan kaya, ya suka tsara me ka'idansu.
Wanda ke cewa shin malam ya halatta mutum ya yi wankan, wato ya yi wankan juma'a da janaba tun da asubahi, daga baya ya koma ya yi bacci, sai dai kawai in ya tashi sai ya yi wanka da sabulu kuma wankan juma'a sa ya yi?
To dama kowanne zaman kansa yake. Ban san me yasa ya tambaya ba, ko saboda hadisin man ghassala wa ghassal, wanda ya wanka ya sa aka yi wanka kenan, ya wankan janaba, ya wankan juma'a, ya faɗi falalan wato zuwansa juma'a. Amma janaba ta kama ka sai kai wankan ka, in sallan in lokacin kuma wankan juma'a yayi kai wankan juma'an ka shine asali, ko ba shine yake tambaya ba?
Yana nufin ya tashi da subahi ran juma'a ne kuma ga janaba, sai yi wankan janaban nan kuma niyan shine wankan juma'a, lokacin juma'a kuma sai wankan sabulu ko ya tafi.
Ha ba malam. Kenan yana nufin da asuba yayi wankan janaba kuma wankan juma'a, sannan kuma sai da rana kuma sai wankan sabulu sai ya tafiyansa. To shi wankan juma'a malikiya sun sharɗanta an yakuna muttasilan bir rawa, ya zama ya haɗu da mai tafiya. Lokacin da zaka tafi juma'a lokacin zaka yi wanka, saboda sun ɗauki cewa wankan juma'a saboda sallan juma'a ake yin sa. Akwai wanda suka tafi kuma ba wannan ba sharaɗi ba ne, zaka iya yin sa tun da safe sai ka yi wankanka, sannan kuma ka tafi harkokinka in juma'a yayi, lokacin juma'a yayi ka tafi. Kenan wankan an shar'anta shi saboda ranan juma'a ba don sallan juma'a ba. So idan muka ɗauka wannan ne, in gari ya waye zai fita harkokinsa, zai fita sai wankansa ya kama hanya, kaga wankansa yayi. To amma mutumin da bai yi sallan asuba ba, janaba ta kama shi yayi wankan janaba Kafin sallan asuba, sannan sai ya yi da niyan wankan tafiyan juma'a, ya zo ya yi sallan asuba, ya yi baccinsa, ya karya, ya tashi, in zai fita kuma ya wanka da soso da sabulu. Ai kai ma ka san wancan wankan ba na ranar juma'a ba ne, domin sai ranan ta fito ya zama me? Ranar juma'a. Yinin juma'a yana farawa da me? Daga bayan asuba ne, ko ka ce alfijir ko in rana ta fito. To alfijir rana ba ta fito ba, saboda haka ka zo ka yi wankan ka, kai ma ka san kawai ka yi ne ka rage hanya in ka zo. To me kuma me amfanin wankan da za ka yi na soso? Me yasa ba za ka yi haɗa da wankan juma'a ba in ka zo yi? Saboda haka in mutum zai fita ofis ko wurin aikinsa ko kasuwa, bayan ya karya zai tafi harkokinsa, ya wanka da niyyar wankan juma'a, shikenan ya zama wankan juma'a. Amma janaba ta kama ka, kai wankan janaba ka ce da niyyar juma'a, ka je kai sallah asuba, ka dawo ka kama wasu harkokinka, sannan ka sake wani wanka na fita. To kaga ba wankan juma'a ne kai ba. Wankan fitan da zaka yi shine zaka yi shi da niyyar na ran juma'a, shikenan sai ya amfane ka, don rana ta riga ta fito, kaga yinin juma'an ya riga ya shiga kenan. Na'am.
Malam, wancan tambaya ta masu mai, aka ce shi mai motar ne ya ainihin sayarwa wani da mai ɗin, da motarsa za a kai masa, za a kai wancan gidan mansa a Mubi, to sai ta yi accident.
Wannan kai zai biya, ko shakka babu. Ka sayar mini mai amma ka kawo mini Mubi, a Mubi zan karɓa. Kun fahimci wannan? Ka sayar min mai a Yola amma a Mubi zan karɓa, a hanya sai ya yi accident, shikenan man ya ƙone, shine da asara. Ai baka riga ka karɓa ba. Mun yi wannan karatun a nan, duk kayan da ka saya in baka karɓa ba, wanda ya sayar maka shi yake da asara. In ka karɓa kuma nan ne kake da asara. Na'am.
Wanda ke cewa malam, zan iya haɗa sallah in na yi tafiya kuma ba barin garin zan yi ba, kuma ko da lokacin ta bai yi ba?
In ba barin garin zai ba, a gidansa kenan ko a garin da ya je. Idan a gidanka ne kaga ba za ka fara ƙasar ba, ba za ka fara jam'i ba sai ka fara tafiya, sai tafiya ta kankama. Saboda manzon sama ya yi raka'a huɗu a Madina, zai tafi kuma Makka ne, amma da ya je Zulhulaifa kuma tunda bayan garin Madina ne sai la'asar raka'a biyu, kaga sai tafiya ta kankama ake fara kasaru da jam'i. Idan yana nufin garin da ya je ya sauka amma zai dawo garin su inda ya tafiyan ya je kenan, ya halatta ya haɗa salloli kuma ya halatta ya kasaru. Manzon sama ya haɗa azhar da la'asar a Tabuka, kaga ya bar Madina ne ya tafi Tabuka, yana haɗa azhar da la'asar, magariba da isha har ya je ya dawo. So ya halatta kai ma ka haɗa, kamar yadda ya halatta kai kasaru. Na'am.
Wanda ke cewa malam, na san darajar sunan Zaidu, sahabin manzon Allah ne kuma an ambace shi Alƙur'ani. Ce amma malam, meye ma'anarsa?
Ma'anan Zaidun daɗi, shine ma'anan Zaidu. Ana cewa za'id mai daɗuwa kenan, mai ƙaruwa, Zaidun kuma ƙari ko ka ce daɗi. So galibi sunaye ba ana damuwa da ma'anansu ba ne kawai, da shaharansu ne kawai. Na'am.
Wanda ke cewa malam, mutum ne ya mutu ya bar dukiya, aka raba gado wa ainihin magadansa. Daga baya sai ɗaya daga cikin magadan ya ridda. To daga baya sai aka sake samun wata dukiya da za a ƙara rabawa. Shin za a raba da wanda ya yi wannan ridda daga baya ko kuma ban da shi?
Za a raba har da shi. Ai tinin dukiya dama yana da haƙƙi a ciki. Ko ya yi ridda, akasinsa shine kamar yanzu mutum ya mutu amma yana da ɗa wanda yake kafuri. Kafin a raba gado sai ya ce ya musulunta, za a bashi? Ba za a bashi ba, don already dukiya ta zama ta magada wanda ya halatta su gaji wannan mutumin, shi kuma yanzu ya musulunta. Tun da yanzu musulunta bai da haƙƙi. Ina ji mun karanta a Tuhfatul Hukkam, ko ba mu iso babin gado ba ko? Yana cewa warriqu wal kufru li irthin mana'a wa in huma ba'dal mamati irtafa'a. Da bauta da kafurci suna hana gado ko da ko an ɗauke su bayan mutuwa. Bawa baya gadon wani nasa, don in ka bashi gado zai zama ka ba mai gidansa ne, to yana hana ya gado. To sai aka yanta shi bayan wanda zai gada ya rasu, babansa ya rasu, bai da gado, don already iya waɗanda za su gaje shi tun ran da ya mutu haƙƙin nasu ne, ba su ne kawai ba a yi wa. To haka nan mutum in kafuri ne, kafurci yana hana gado, nassin hadisi ne, kuma an yi jima'i akan wannan. To sai bayan babansa ya rasu sai ya musulunta, to ba zai yi gado ba. Shine wa in huma ba'dal mamatir tafa, ko da sun ɗauke bayan mutuwa. To shikenan idan kai akasa wannan, mutum ne yana musulmi sai babansa ya rasu, shikenan ai ba sai ka bashi ba. Yanzu wani gadon ba sai a shekara 2 3 ba riba ba, wani kuma bayan kwana 3 sai a riba. To ba ribawan ake duba ba, lokacin da ya mutu din wani hali yake ciki, yana musulmi, To shikenan dukiyar nan yana da haƙƙi a cikinta. Daga baya sai ridda, bai zai hana a bashi ba. Ballantana ma an raba wani ɓangare nasa, sauran ɓangaren aka ce ya jira ya ridda, za a bashi, ba abin da zai hana a bashi. Ina fata mun fahimta. Saboda haka halin da kake ciki lokacin da wanda zaka gada ya rasu shi ake dubawa. Shi yasa da zarar mutum ya rasu dukiyarsa gaba ɗaya ta zama na magada, su ne haƙƙi. Sawa'un an raba ko ba a raba ba. Shi yasa inda ba a raban ba aka cinye sai an biya su ai. Kaga haƙƙin su ne kenan. Rabawa kuma zai yi a raba da wuri ko a yi jinkiri. Na'am.
Wani ke cewa malam, menene hukuncin malamin hadda da yake ainihin sallah jam'i tare da ɗalibansa domin tabbatar da haddarsu?
A ita sallah dai don Allah ake yin ta ko? Amma in yayi domin ya sa a cikin manufar shine ya karanta wasu surori saboda su dinga kiyaye yanda ake karanta wannan surorin, babu laifi. Wannan bai zai taɓa sallansa ba. Kamar mutum ne ya karɓi limanci don gyaran haddansa. Shi in ba hanyar sallah ba bai da lokacin da zai dinga tilawa har haddansa ta yi ƙarfi. Sai to bari in karɓi limancin nan kawai, sai ya karɓa. Sai yana sallah ya ɗauko daga Bakara ya sauke zuwa Nasi, kaga haddansa za ta yi ƙarfi. To ai ba za ka ce bai da sallah ba. Saboda manufan da ya yi ɗin da ita ma mai kyau ne. Karatun Alƙur'ani ne, ko ba haka ba? To shi ma wannan ya yi limanci don yaransa su ji yadda ake ɗabbaka ƙira'a ɗin gaba ɗaya, wanda za su gyara haddansu. To kaga sallan dai da ƙira'an duk don Allah ne, amma wannan suran da ya conkan ita ne ya yi ta, ya yi don sallah kuma ɗalibai su ji yadda ake karanta ta. Ai manufa ne mai kyau, babu wani matsala a ciki.
Wannan ke cewa malam, mai hukuncin sallar da ake yi, wato nafilar da ake ranar Juma'a, tahiyatul masjid? Yace malam, an ce sai mutum ya samu shiga cikin masallaci shine wannan nafilar take tahiyatul masjid. Yace amma zaka ga wani bai samu shiga masallaci ba amma kuma yana yin ta a waje.
Babu laifi idan ya yi, matuƙar sahu ya iso wajen. Haraba yana zama masallaci in sahu ya iso, kan hanya ma in sahu ya iso masallaci. Shi yasa haraba na Juma'a sallansa ta yi in dai sahu ya zo wajen, kaga sunansa masallaci. Wanda ya salla akan hanya ma sallarsa ta yi in sahu ya zo wajen, amma in sahu bai zo bai zai zama masallaci ba. To sai ka zo masallacin Juma'a sahu har bakin hanya, sai kai nafila kan ka zauna, domin wurin ma masallaci ne. Ko a haraba sahu ya iso, amma ba in ba kowa sai masallaci akwai waje, to ba za ka yi nafila a can gefe ba sai ka shigo masallaci. Saboda haka zuwan sahu wurin ya mai da shi masallaci a wannan lokacin, ana watsewa kuma ya zama ba masallaci ba.
Wanda ke cewa shin malam, shin ya halatta kiran sallan asubahi sau biyu ko kuma dai kawai sai a Ramadan ne ake yi? In ku haka ne malam, a wane kiran sallan ne ake yi ake faɗin as-salatu khairun minan nawm?
Kowace sallah kiran sallah sau ɗaya aka sunnanta, amma sai asubahi ita sau biyu ne. Ana yi idan sudusin dare na ƙarshe shiga, wato kashi ɗaya cikin shida na dare na ƙarshe. Sannan kuma alfijir ya fito kuma za a sake yi guda biyu kenan. To as-salatu khairu minan nawmi a farko za a yi ko a ƙarshe? Hadisai sun nuna, wasu sun nuna a kiran sallan farko, wasu sun nuna a kiran sallan ƙarshe. Amma zancen da mu muka firin jarwa kiran sallan ƙarshe ne. Saboda hadisin da ya ce kiran sallan farko yana nufin ba a yi a iƙama ne. Ba a yi a iƙama tunda akwai ma baina kulli azanani salatu, ana yi a kiran sallah na ƙarshe ne. Wanda ya ce kiran sallan ƙarshe kuma kaga shi kuma sananne ne cewa kiran sallah na wato ainihin na biyu kenan. Saboda haka za a kira, wasu suka ce to ai abin da sai a duba hikima kuma. Wasu suka ce abin da yasa zai zama kiran sallan farko ne, ai lokacin ne ake bacci, sai ka ce as-salatu khairun minan nawmi. Saboda haka gara a yi shi a farko, a ƙarshe kuma shi lokacin ana cewa ka zo sallah ne. To kuma wannan suka ce a'a, na biyun ne ya kamata a gaya maka haka. Na farko an kira sallah baka tashi ba, idan an zo na biyu ko sai a ce maka as-salatu khairun minan nawm, sallan fa yafi baccin da kake yi, ka tashi kai sallah, sai ka tashi ka tafi masallaci. Sunan shine zancen da yafi inganci, amma kowanne aka yi ba matsala ba ne. In wani yana fahimtar kiran sallan farko za a yi as-salatu, ko kuma al'adan garin kiran sallan farko ne ake as-salatu, to sai ka bi su. In kuma al'adan garin kiran ƙarshe ne ake as-salatu, sai ka bi wannan. Kaga dai Saudiya gaba ɗayan ta kiran sallan ƙarshe ne ake as-salatu, ba kiran sallan farko ba, saboda sun rinjayar da wannan. Na'am.
Malam, sai masu addu'o'i, akwai wanda ya zo yake cewa malam da Allah yana so shi ma sanya shi cikin addu'o'i, Allah ya biya masa bukatun sa na alkhairi.
To Allah ya biya masa bukatun sa na alkhairi, mu ma Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.